Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mai suna Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda RM Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi. Ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ma sunan kamfani ko shago ko rumfa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Yusuf Yusuf, wanda aka fi sani da ɗan business a nan kasuwar Sabon Gari. Sunan kuma kamfanin Baban na Agrochemical.
Ranka ya daɗe, a wannan kamfanin Baban na Agrochemical, kuna production na kayayyaki ne ko kuma kuna shigo da su daga wasu jihohi?
Gaskiya ba production na kayayyaki, amma sai dai muna siyo da su daga kamfani daga garuruwa haka mu siyo su siyar.
Za mu so mu ji takaitaccen tarihin kamfanin da kuma matsayinka a ciki.
Na?
So takaitaccen tarihin kamfani da kuma matsayinka a ciki.
To, shi dai wannan kamfani ya fara ne ina ga tun daga 2013. Ya fara daga ƙaramin waje, irin ɗan ƙaramin kanta haka. Daga nan muka fara, muka fara, har muka fara shago ɗaya. Yanzu dai akalla ba ƙasar ba dai muna da shago da shi wannan kamfani da muka fara. Akwai branch a Kano, akwai branch a Jigawa, sannan kuma muna da shi a nan a Kano guda biyu, sannan muna da shi a Jigawa guda ɗaya.
Wani irin nau'in magungunan ƙwari kuke sarrafa gudanarwa a wannan kamfani naku?
Gaskiya duk wasu magungunan ƙwari duk ba wanda ba ma siyarwa, kowanne. In dai maganin agrochemical ne na ƙwari, kowanne muna siyarwa.
Kamfanin nan za a same shi.
Za a same shi kowanne.
Misali, ko aka faɗi sunayensu?
Eh, akwai nau'ika irin su Larafos, akwai irin su Cyrox, akwai irin su Avestrin, akwai irin su Combat, akwai irin su, suna da yawa nau'ikan su.
To, wani irin gudunmawa
Akwai irin su Garatos, Rocket, Farin, duk su maganin ƙwari ne wanda kuma ana amfani da su.
Wani irin gudunmawa wannan kamfani yake bayarwa ta fannin tallafawa matasa? Adadin mutane nawa ne suke ci a ƙarƙashin kamfani?
Gaskiya wannan kamfanin ya bayar gudunmawa sosai. Akalla ba ƙasar ba akwai adadin matasa wanda sun kai guda 15 wanda suke ci a ƙasar kamfanin nan. A branch na Jigawa akwai, a nan Kano akwai, sannan a can ma ɗayan akwai. Duka suna tallafa, ana tallafa matasa sosai kuma suna amfanuwa sosai.
Ko akwai wani abu da ƙalubale da ya fi damun ku dangane da wannan kasuwanci?
To, shi kin san ƙalubale ba a rasa shi. Duk harkar da za ka yi dole ana samun ƙalubale. Ko ba amma akwai ƙalubalen da public bai kamata ka faɗe shi ba, amma dai duk harkar da za ka yi dole za ka samu ƙalubale. Shi ne dai kawai.
Daga ina kuke samar da nau'in magunguna? Duba da cewa ba production kuke ba, kuna shigo da su ne daga wasu jihohi.
Gaskiya da kamfanonuwa wajen half of wasu da kamfanonuwa, kai majority ma za mu ce dai da kamfanonuwa muke siyowa.
Ƙasar daga a cikin Najeriya ko wajen
Cikin Najeriya ne duka kamfanonuwa. In akwai kamfani a other state, za mu je kamfanin mu siyo a kamfanin. In muka saya a nan namu na Kano, in babu a nan namu na Kano, za mu tafi branch ɗin wani kamfanin, suna da shi mu siyo mu kawo shi.
A wannan kamfani mai albarka na ga wasu magungunan ga su nan a cikin kanta a ajiye, wasu kuma a kwalaye. Shin kuna sai da dila ne ko kuma iya pieces kuke sayarwa, ko gaba ɗaya kuna dila da pieces?
Kawai ba wanda ba ma yi. Idan pieces kake so muna pieces, in katan kake so muna katan. Duk ba wanda ba ma yi, duk biyu muke haɗawa kuma kowane branch haka ne.
Iya jihar Kano ake mu'amala da ku ko har da sauran jihohi?
Shi na gaya miki branch biyu ne a Kano, muna da branch biyu, sannan a Jigawa muna da branch guda ɗaya.
Kowane branch yana amfani a ƙarƙashin
Kowanne na branch yana amfani a kan ƙarƙashin Baban na Agrochemical.
Advertisement! Advertisement! Ni ma zan zo saka bari.
Ko akwai wani kira da kake da shi wa hukumomi na a ce su shigo su tallafa wa ire-iren wa'annan kamfanonuwan, ko kana ganin idan suka shigo suka tallafa abin zai fi haka?
Gaskiya dai musamman gwamnati za ta shigo ta tallafa, za a samu sauƙi. More especially yadda abincika suke tsada, abincin kuma ya danganta da yanayin tsadar da chemical, saboda ba a taɓa samun tsadar chemical irin na wannan shekarar ba gaskiya. Chemical ya tafi out of 100%, chemical ya zo wajen 80% akan tsadar da yi gaskiya. So in dai gwamnati za ta shigo ta kawo gudunmawarta, kawo ɗaukinta, to insha Allah in dai chemical ya sauƙi, taki ya sauƙi, shi ma abinci zai sauƙi.
Me yake kawo tsadar magungunan ƙwari duk da cewa a Najeriya ake yin su?
Gaskiya dai ni ma mu kanmu abin ya ɗan yi contemplating ɗin mu. To da muka auna, muka auna muka gani ya danganta, aikin san daga waje ake yi oda. Da muka auna muka ga in sun shigo da shi daga waje akwai kwantinoni, kafin a sauke za a yi yaran za a yi menene. So in kamfani ya zo ya kawo kayansa, to iya kuɗin da ya kashe a waje shi ma zai lissafi. Muna su suna amfani da dala ne, mu kuma naira muke amfani. So kuma abin da zaki la'akari yanzu gaskiya naira kawai ana faɗa ne a baki yanzu, amma kuɗin bai da yawa in kai imagine da dala.
To shi yasa za a dinga gani yanzu an faɗi kuɗin abu a ce yayi tsada. Mu muna kallon naira ne a har yanzu kuɗi mai daraja, amma gaskiya a zahiri naira ba shi daraja a kan dala inda za ka convert shi dala. Shi ne abin da ake samu gaskiya. Saboda su da dala suke amfani su siyo kaya, mu kuma da naira muke amfani. Abin da za a ce ma 3,000, su a dala za a ga ba wani abu ba ne ba, ko kuma za a ga 3,000 kuɗin da yawa. To shine gaskiya abin da yake faruwa.
Ko akwai wani albishir da kake da shi wa manoma dangane da nau'in kayayyakin ku ko jan kunne?
Eh to, gaskiya albishir da zan yi manoma bai wuce guda ɗaya zuwa biyu ba. Manomi ya tabbatar da duk a chemical ɗin da zai siya, ya tabbatar ya sai chemical mai inganci wanda zai je fesa wa gonan shi. Saboda irin siyan chemical mara kyau so yana affecting ɗin amfanin ma da zaka saya. Zaka fitar da mutane aka siyan musu a zuwa ci. Duk inda zaka sai chemical, ka tabbatar ka sai chemical mai kyau, sannan ka yi amfani da shi mai kyau. Sannan akwai albishir da zan manoma, insha Allah wata damar da za mu shiga, insha Allah kaya muna sa ran za su sauko, su ma kuma za su sai kaya cikin sauƙi insha Allah.
To masu kallo za su, kamar yadda ka faɗa a baya, kowane nau'in maganin ƙwari na gona kuna da shi a wannan kamfani naku mai albarka. Ko za ka faɗa wa masu kallon mu da sauraro kaɗan daga cikin nau'in kayayyakin ku, duba da cewa suna da yawa ba za su faɗa gaba ɗaya?
Eh to, gaskiya chemical yana da yawa. Akalla chemical in kace za ka lissafa, ba wanda ma zai iya cewa ga adadin chemical. Amma yanzu muka ɗauka ɓangaren herbicide, muna da glyphosate, muna da sulfosate, muna da glycerin, muna da Roundup, muna da Phosphor. Ɓangaren herbicide kenan. Muka zo ɓangaren insecticide, muna da Combat, muna da Larasec, muna da Cephafos, muna da Rocket, muna da Linka. Da muka zo ɓangaren Gramoxone, muna da Paraves, muna da Dragon, muna da Paraforce wanda yake ci ya sama kenan.
To wanda ya kalli program na yana so ya mu'amala da ku, shin ta wace hanya zai same ku?
Insha Allah cikin sauƙi, idan ka zo Sabon Gari H130, ka ce Baban na Agro Chemical, za a kawo ka hannu. Idan ka je Jigawa, Rawul na Gujungu, ka ce kana neman Baban na Agro Chemical, za a kai ka can.
Ko akwai wata lambar waya da za a same ku ko adireshin ku na yanar gizo?
Eh, akwai duka. Akwai 090 65 57 50 57. Sannan akwai adireshi na Babana, akwai adireshi na Facebook, Babana Agro Chemical. Haka TikTok ma, ka rubuta Babana Agro Chemical duk za ka ga handle ɗinmu da muke posting kaya duka. IG ne kawai ba ma yi. Amma TikTok, Facebook duk muna posting kaya insha Allah, kuma za a same mu inda ana neman.
A ƙarshe, fatan alkhairi ga masu kallo da sauraro da kuma abokan kasuwanci.
To ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, da manyanmu da yaranmu wanda suke cikin wannan harka, ina musu fatan alkhairi. Sannan masu sauraro, ina so in ba ku albishir cewa insha Allah, insha Allah wata shekarar da za mu shiga, insha Allah kowa zai samu abin da yake so cikin yardar Allah.